ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت والمنى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, yau ma insha Allahu muna tare da malam domin amsa tambayoyinku na wannan fili mai albarka na auratayya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ba a manta ba, wancan satin mun dan tsaya ne akan ƙarshe ƙarshen lokacin da malam yake bayani akan abin da ya shafi li'ani da kuma yadda yake kasancewa. Allah gafarta malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun ji ta'arifin li'ani lugatan wastilahan, kuma mun ji hujjar yin li'ani a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai.
Haka.
Waɗannan abubuwa guda biyar su ake gabatarwa akan duk abin da ake son a yi. Li'ani daga la'anu ne, al-la'anu mun ci ad-dardu wal ib'ad. A kore abu, a nisanta abu. Li'ani ko mula'ana shine ɓangare guda biyu, miji da mata, an samu zargi, kuma dalilai guda biyu ke jawo a li'ani. Ko dai yayi da'awan cewa tunda ta yi tsarki shi bai yi mu'amala aure da ita ba, kuma ya ganta da ɗa, ma'ana yana son ya kore ɗan. Ko kuma na biyu yayi da'awar cewa ya kama ta hannu da hannu, wato tana aikata alfasha.
Haka.
Waɗannan dalilan guda biyu su suke jawo a yi li'ani. Ko mun ce li'ani dama ana yin sa ne a gaban alkali. Idan mutum ya kai ƙara, idan mutum bai kai ƙara ba, ya ce ya yafe ko ta tuba ko suka daidaita, shikenan magana ta wuce.
Ba ni magana li'ani.
Yawwa, ba maganar li'ani.
Haka.
In ko har ya buƙaci a je gaban alkali, tunda dama abin da zai sa a yi mata hukunci ita shine ya zama ya kama ta da shaidu huɗu.
Haka.
Ko ba shi da shaidu huɗu. Shi kuma gashi ya gani, kuma gashi shari'a ba za ta yarda da ganinsa shi kaɗai ba. To shi yasa shari'a ta fito da wannan tsari wanda shi ba wancan ba, ba wannan ba ne, domin a zo a yi li'ani wanda ita za ta kuɓuta daga haddi, shi kuma zai kuɓuta daga zargin ya mata ƙazafi.
Haka.
Yanzu in suka yi li'ani, shi ba za a yi masa haddin ƙazafi ba, ita ko ba za a yi mata haddin zina ba.
Haka. Haka.
Sai kawai su rabu. Sun rabu kenan, ba shi ba ita, ba ita ba shi, ba za su yi aure ba har abada, ko da su bi suka rage a duniya. Wannan ɗan kuma da in akan ɗa aka yi, to wannan ɗan shi kuma ya kori daga uban, sai dai a dinga jingina shi ga uwar kawai.
Wane mutum.
Yanzu ba za a dinga kiransa da sunan uban ba, sai ya dace wane Ibnu wanci.
Dan wance. Haka.
Haka zai tashi a rayuwarsa.
Haka.
Kuma ba laifi yayi ba, domin shi ba abin da ya a ciki. Akwai abubuwa guda biyar a nan da ya kamata a fahimta game da shi wannan ɗa da aka kore shi maganar li'ani. Kore ɗa maganar li'ani ba ya mai da ɗan shege ba ne.
To.
Domin ta yi wa uban kuskure yayi.
Haka.
Amma dai tunda ya riga ya yi li'ani, ba yadda za a yi da shi. Kuma li'ani wani zato ne mai ƙarfi yake yi cewa wannan ɗan ba nasa ba ne, ta yi wa ɗansa ne. Kuma wata ɗan za ka ga zargin yakan zo ne ba ma akan mutum ya ga mace tana zina ba, kawai kamanni ne yake ganin watakila bai kama da shi ba. Wanda mun kawo hadisin wannan balarabe da matarsa ta haifi bakin ɗa, ya zo yana cewa shi fari matarsa fara, kuma ta zo masa da bakin ɗa.
Haka. Haka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya warware masa abin cikin hikima, ya ce masa, kana kiwon raƙuma? Ya ce ina kiwa. Wani kalwa ne? Ya faɗi kalolinsu. Ana samun mai ruwan ƙasa-ƙasa, mai cakula? Ya ce ana samu. Me ya kawo haka? Ya ce jijiya ce ta kakannin raƙuman ta biyo jikinsa ta ya fito ta wannan zuriyar.
Wato yayi gado daga kakanni kenan.
Ya ce to kai ma ɗanka kenan, kai ma ɗanka shi ma gado ya daga kakan kakanninsu cewa akwai baƙaƙe, shine shi ma ya biyo wannan baƙin.
Haka.
To kaga a nan ya kau da waccan shubaha. Haka muka gani hadisin abin nan ɗin Zam'ata.
Allah sa mu dace.
Shi ma hadisin Ibn Zam'ata, shi ma mun ga yadda abin ya faru da Sa'ad bin Abi Waqqas da ɗan uwansa, da abin da ya faru, shi ma mun yi bayani a makon da ya wuce. So da zarar an gama li'ani, to aure ya rabu tsakanin wannan mata, ba ma saki ba ne.
To Allah sa mu dace.
Malamai suka ce ba ma sai an ce an sake ta ba, aure ya ƙare har abada tsakaninsu.
Haka.
Ita kuma ta ci gaba da renon yaro, shi kuma ya ci gaba da harkokinsa.
Wato kenan wata kalma da Bahaushe yakan cewa zargi ya ɓata aure ba shine asalin abun.
Zargi baya ɓata aure.
Haka.
A yanzu zaka ga yawan zargi, musamman fitowa wayan nan yanzu ya sa zargi yayi yawa a tsakanin mata da maza.
Haka.
Munafunci ya shiga cikin harkar aure. Za ga mace tana ta ƙoƙarin kan miji ya ga wayarta, miji yana ta ƙoƙarin kan mace ta ga wayarsa, saboda mu'amalolin da ake yi. Za ga mace da aurenta amma tana mu'amala da wasu maza a waje. Kullum sai an kawo mana wannan ƙarar.
Allah ya kyauta.
Ko mutum da matarsa yayi aure kuma kaga cewa yana mu'amala da wasu mata, ko mu'amala mara kyau, kuma yana yi ta waya, yana ta ƙoƙarin ɓoyewa, kada matan su gani, su ma suna ƙoƙarin ɓoyewa kada mijinsu ya gani.
Allah ya kyauta. To Allah ya rufa asiri. Haka.
To shi yasa kuma shi abin da ake ɓoyewa mara kyau wata ran dole sai mijin ya kama matarsa ko ita matar ta kama mijinta.
Mm. Mm. A zo kuma a ji kunya.
Eh, a zo a ji kunya. Ko kuma kaga ana ta ƙoƙarin canza suna, ta sa wani suna, sunan namiji ta sa mace, ko sunan shi kuma mace ya sa namiji.
Haka. Mm. Mm.
Wata ran sai kaga kawai Allah ya tona asirin namijin ko ya tona asirin matar, an kama ɗaya daga ciki yana yin abin da bai kamata ba.
Mm.
To saboda haka kamata yayi mace ko tana yin wani abu ba daidai ba, in ta yi aure kawai ta yanke komai.
Mm. Haka.
Kawai ta ce to yanzu na riga na yi aure, ta sanarwa duk abokan hulɗarta cewa yanzu alaƙa ta da ku ta ƙare, na riga na yi aure kuma zan tsaya mutunta auren da ne.
Mm. Mm. Mm.
Haka shi ma mutum yana shiriri ta sa Allah ya sa ya aure, duk sai ya sallama abokan hulɗarsa cewa to da Allah ku yi haƙuri, yanzu na riga na yi aure, ba ni da buƙatar kuma ci gaba da chatin da wasa da tura hotunan batsa da wasu abubuwa marasa kyau, duk na daina, yanzu Allah ya sa na yi aure.
Mm. Mm.
To kaga to shine shi ya kamata a dinga yi.
Mm. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. To Allah gafarta malam, wai a wani lokaci ne mace take sakin miji? Domin ta ji kissa ko labarin mijin Barira wanda ake kiransa Mugis, ya abin yake?
Shi ba saki ba ne, ba saki ba ne, khiyar ne, ana nufin khiyar, wato an ba ta zaɓi ko ta ci gaba da aure ko a fasa.
Mm. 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 Haka.
Wannan yana faruwa ne a halin bayi, baiwa da bawa za su iya yin aure.
Mm. Mhm.
To sai aka ‘yanta baiwar ta zama ‘ya.
Mhm.
Yanzu a ce mijinta bawa ne, ita ‘ya ce, wannan ‘yancinta ne ta karɓe shi a matsayin miji ko kar ta karɓe shi a matsayin miji.
Mm.
To da haka Barira da ta samu ‘yanci, mijinta Mugisu ya zo yana kuka, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya lallashe ta, ta yadda a ci gaba da aure.
Mm. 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 Haka.
Lokacin Abbas yana nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo ta ko ya je gurinta ya ce mata ya zo ne yana nema ma Mugisu alfarma a ci gaba da zama.
Haka. Mm.
Ta ce ya Rasulullah, umarni kake bani ko kuma biko kake masa?
Mm. Mm.
Ya ce a'a, biko nake masa.
Haka.
Ta ce to ba zan koma ba, da duniyan nan kaf da abin da ke ciki nasa ne ya bani, ba zan ci gaba da zama da shi ba.
Wane mutum? Mm. Mm.
Annabi alaihi salatu wasallam ya kalli Abbas ce kaga yadda Allah yake al'amarinsa, shi Allah ya jarabce shi da tsananin santa, ita kuma an jarabce ta da tsananin ƙinsa.
Wane mutum? Wane mutum? Mm. Shikenan.
Dama kuma so da ƙi zai iya zama azaba, a jarabce ka da san wanda baya son ka ko da ƙin wanda yake son ka.
Wane mutum? Mm. Mm. Wane mutum?
Mutum yana son ka amma kai kuma kana ƙinsa, ko mutum yana ƙin ka kai kuma kana son sa.
Allah ya rufa asiri. Haka.
To kamata ya ce kana son mai son ka, kana ƙin mai ƙin ka.
Haka. Allah ya rufa asiri.
To amma lokacin da mutum yana son ka amma kai kuma ƙinsa kake yi, kaga shi yana cikin damuwa.
Mm. Mm.
Ko kuma kai Allah ya jarabta da son wanda kake son shi kuma yana ƙin ka.
Mm. Mm.
Imam Shafi'i ya ce ko ne zai iya zama azaba ga mutum a lokacin da ya samu kansa a wannan yanayi. To a irin wannan yanayi,
Mm.
mata tana da zaɓi ta ci gaba da zama da mijin ko kuma a fasa.
Haka, haka. To Allah ya rufa asiri. To Allah gafarta malam, dangane da reno da muke, kuma na ji an ce idan yaro aka bashi mama to haramci yakan shiga tsakani. To wani irin sha ne yake idan ya sha haramcin yake shiga tsakani ko kuma ya zama mahaifiyarsa ta shayarwa?
To yana cikin dama al'ada wanda zamanin Larabawa suke yi shine shayarwa.
Mm. Na'am.
A kai yaro ƙauye a shayar da shi saboda ya taso da jarumta irin ta ƙauye, kakka kuma sai kuma a maza a da shi birni ya ƙara girmansa, kakka kuma ya saba da wauta, ya saba da jarumta da ƙarfin hali da sanin sunan tsuntsaye da tsirrai da bishiyoyi da wahalhalu da zaka ga ko yara na daji sun fi jarumta.
Mm. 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 Haka.
Zai ka ga gida kadangare ya shiga da mai gidan da uwar gidan yan gidan duk sun rugo da gudu, sai a kira almajiri ya shiga ya kamo shi.
Mm. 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 A ce ya fita.
Sai almajiri zo shiga ka kamo wannan, zai je ya kamo shi ya fito da shi, saboda shi a ƙauye bai san wannan a matsayin abin tsoro ba.
Wani saƙon ce.
Amma shi ɗan birni kyankyaso duk sai ya rubuta, sai ya rigiza, sai ya kori gida gaba ɗaya, saboda ba a saba ganin su ba. Yasa suke kai su ƙauye su shayar da su. To sai Allah ta'ala kawo ni a matsayin hukunci wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min arda'a.
Haka. Mm.
Sai Allah ya kawo cewa duk matar da ta shayar da mutum to wannan ta zama babarsa ta shayarwa, yadda ta haifa ta zama ƴar uwarsa ta shayarwa.
Mm. Haka.
So daga nan hukunci guda bakwai ya hau kan wanda ya je sha nonon mace.
Mm.
Shayar wannan an yi maganganu guda kusan uku a kanta.
Haka.
Wasu sun ce dole sai mutum ya sha nonon nan sau 10 yana ƙoshi, ya sha sau ɗaya, ya sha sau biyu, in bai sha sau 10 ba shikenan.
To. Mm.
Wasu sun ce a sau 5, ai an soke 10, an ce shayarwa 5 ma ta isa.
Mm. Mm.
Wasu kuma sun ce a'a, sai lokacin da kake buƙatar nonon, in dai ka sha ka ƙoshi ko sha ɗaya ne, kamar yadda mazhaban malikiya take, ko sha ɗaya ne Sha ɗayan nan kuma ko da a ce ɗura mutum aka yi ta hanci, in dai nonon ya shiga kai, ko buɗe baki yana kuka mace to za ta wuce ta kansa, sai nonon ya ɗiga ɗigo ɗaya ya wuce cikin bakinsa.
Mm.
A Malikiya wannan haramci ya riga ya tabbata. Saboda haka shayarwar akwai wanda suka tsuke ta, akwai waɗanda suka faɗaɗa ta suka ce sai an sha da yawa.
Akwai wanda suka faɗaɗa ta.
Duk kuma wannan kuwa gwargwadon adilla ɗin da ke hannunsa ne. Wani yana da adillan shayarwa 10, wani yana da adillan shayarwa 5, wani yana kuma da adillan shayarwa mutlaqan ba tare da ƙaidi da adadi ba. To wannan ya jawo saɓani tsakanin malamai, kuma yadda ake warware abin shine a tambayi ita wacce aka sha nonon nata, ya aka yi aka sha nonon. To daga nan ne za a gina hukunci akan wato haramcin auren matar da aka sha nononta, ta riga ta zama baban mutum. To tunda ta zama babarsa ita, to sai kuma a ɗauki lissafin mutum bakwai da suke nasabarsa. Ita babarsa ce ta shayarwa, mijinta fa ya zama babansa na shayarwa.
To, an sami
To shi mijin nan shi kuma ai yana da ‘yar uwa shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, to ta zama ita kuma an masa ta shayarwa.
Na gane.
Ita ko matar da ya sha nonon tata tana da kanwa ko ya shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya, ita kuma ta zamo halarsa ta shayarwa.
Haka. Haka ne.
‘Ya'yan da ta haifa maza da mata sun zamo ‘yan uwansa na shayarwa. ‘Ya'yan da ‘ya'yan wannan mata suka haifa sun zamo ‘ya'yan ‘yan uwansa na shayarwa mazansu da mata.
Wane mutum.
Kaga wannan nau'in bakwai duka ya haramta a gare shi ya aura, amma wannan bai shafi wansa ba, bai shafi kaninsa ba, bai shafi sauran ‘yan uwansa da ba su zo sun sha nono a gidan ba.
Shi ne fa.
Shi kadai da ya je sha nono a gudan shine ya je kwaso waɗannan hukunce-hukuncen guda bakwai.
Haka.
Amma banda wansa, banda kaninsa, banda kaza, banda kaza. Shi yasa lokacin da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yar Hamza, saboda Hamza ai kaga ammi yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi zai iya auren abin nan ɗinsa, yarsa, sai ya zama an yi auren ‘yan mazazar.
Haka. Eh. Haka. Haka. Eh.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai mun sha nono da Hamza.
Allahu akbar.
Wannan shan nonon da suka yi da Hamza sai ya zamo ba zai aure ta ba.
Ya zama ɗan uwansa na shayarwa.
Haka nan Ummu Salama, an ce ko zai auri Zainab ƴar Ummu Salama, ya ce ai ta ma mun sha nono da Abu Salama.
Mm. Mm.
Zaka sai dai ya auri mata Abu Salama din Ummu Salama, amma ba zai auri ƴar shi Abu Salama ba, wato tunda sun sha nono da babanta.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka kuma wata mata, wani ango yana tare da matarsa, ta zo ta ce ai na shayar da ku.
Mm. Shi kenan.
Annabi alaihi salatu ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce wa kaifa qad qila.
Ta rushe aure.
Kaga labarin mace ɗaya ne, ko bincike ba a yi ba.
Mm.
Tun ta ce ta shayar shikenan.
Ana kan amarci.
Ka gani, kaga ana an karɓi shaidar mace guda ɗaya akan aure, kuma auren ya rushe.
Haka.
Tunda ta ba da shaida ta shayar, kuma ba abu ne da za a koma baya a tabbatar ko ba haka ne ko ya ce wa kaifa wa qad qila, shi ta ya za'amat, ta raya ta shayar da mu.
Allahu. Mm.
Yace to ya zaka an shayar da kai, kawai ka je ka saki mata.
Ta riga ta faɗa.
Annabi ya umarce shi ya rabu da ita. To wannan matsala ta shan nono ya kamata a ce a kula da ita, musamman a gidajen biki da wajen taro da mata.
Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Zaka ga duk da yake yanzu ba a fiye yin wannan ba, amma zaka ga cewa a cikin taro wani yaro zai kama kuka sai a ɗauki nono a bashi, ko kuma ya ta ba kanwata ta shayar ko kanwa ta ba ta shayar, sai kuma a manta wata ran sai a yi ƙoƙarin haɗa aure.
Mm. Mm. Haɗa aure tsakaninsu.
Wanda mun taɓa samun aure mai irin wannan rikicin, aka yi auren 'yan mata zar, amma shi yaron babarsa ta rasu yana ƙarami, an kai shi wajen kakarsa ya sha nononta, sai zama ya yi tarayya da babarsa da babarta da shi sun sha nono ɗaya.
Mm. To.
Kaga ba zai aure ta ba har abada.
Haka.
Kuma gashi an yi aure an haifi 'ya'ya guda uku.
Haka.
Sai daga baya aka gano kuma dole aka zo bayan an haifi 'ya'ya uku aka kashe auren. 'Ya'ya ba su da matsala, amma aure dole ya mutu inda babu shi a shari'a.
Mm. Wane mutum. Wane mutum. To Allah ya datar da mu. To alhamdulillah, lokacin da aka ɗiba wannan shiri mai albarka lokacin nan ya take mana, sai kuma mun haɗa wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.